الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. ‘Yan uwa masu bibiya da kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwanmu a wannan dare, daren Asabar, yinin Juma'a, wanda yake yau 21 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1447 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13, 12 ga watan 12, shekara ta 2025 na miladin Isa alaihi salam, wadda muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Tauba, da ke nan Isa Yuguda Guest House a cikin garin Bauchi, don ci gaba da wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda yau za mu ɗora a kan majalisi na 101 a jerin majalis da suka gabata. Haka ne? Kuma muna cikin sura ta biyu a jerin surorin Alkur'ani daga sama, Suratul Baqara, wadda muna cikin bayani ko karanta littafin tafsirin da muke amfani da shi bayan bayani akan ayoyin da suka gabata, wato daga aya 67 zuwa 74. Da wannan littafin shine littafin Taisiru Karimin Rahman fi Tafsiri Kalamil Mannan na Sheikhul Islam Abdurrahman bin Nasir As-Sa'adi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. To kafin mu ɗora karatu, za mu so mu ji alaramma ya karanta mana ko aya ɗaya ne a cikin waɗannan jerin gwanon ayoyin da muke bayani a kansu, wato wanda ita ce ta ƙarshe, wato ta 74, inda Allah yake cewa: "Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am. To waɗannan ayoyi wanda sun faro kamar yadda muka faɗa daga wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Muna karanta tafsirin da Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di ya yi wa waɗannan ayoyi, inda muka kai inda yake cewa: "Ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi." Wato Yahudawa, Banu Isra'ila, suke cewa Annabi Musa, "Ka roka mana Ubangijinka ya bayyana mana wato shekarun wannan saniyar." Ai ma sinnuha, Ai ya bayyana mana ‘yar shekara nawa ne saniyar. Qala innahu yaqulu, ya ce lallai shi Allah yana cewa, innaha baqaratun la faridun, ai kabiratun, saniya ce wadda ba tsohuwa ba, ba mai shekaru da yawa ba, wala bikrun kuma ai saghiratun, ba ƙarama ba, awanun baina dhalika faf'alu ma tu'marun, ai saka-saki take, ku aikata abin da aka umarce ku, watruku at-tashdid, ku rabu da tsanantawa, wata'annut, da taurin kai game da abin da aka umarce ku. Ku dai ku aikata abin da aka ce ku yi, kar ku tsaya kuna jani in jaka, kuna tsanantawa, sai ku jawo wa kanku tsanani. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Suka sake tambayan Annabi Musa alaihi salam cewa ka rokan mana Ubangijinka ya bayyana mana ya launinta yake, ya kalarta yake. Qala innahu yaqulu, ya ce lalle shi yana cewa, innaha baqaratun safra, saniya ce wadda take wato kalatta fasi-fasi ne, faqi'un launuha ai shadidun, wanda wannan launin irin launin ta mai tsananin irin wannan launin ne wanda ya fito a jikinta sosai. Tasurrun nazirina, tana faranta wa duk wanda ya kalle ta, min husniha, saboda kyawunta. Amma wannan ga wanda ya san saniya kenan. Bafulatani in ya kalli shanu ya san wanda in ya kalle ta yakan ji farin ciki, ga wanda in ya kalle ta kuma yakan ji ba daɗi. In ya kalli yadda ake yi wa saniya, kaga wai yau saniya ne za a ɗora ta kan mashin, ka san an ci mutuncin saniya kam. Bafulatani zai ji zuciyarsa tana ƙuna, shi yasa ake samun rikici da su. Baya son ga saniyarsa a rame. Duk yadda ko tashin duniya za a, in akwai inda yake kiwatan saniyarsa ta yi kyau, ta yaɗu, ta yawaita, saboda akwai guraren da ba wai yawan ciyawa ba ne, yanayin gurin dabbobi suna yin kyau, suna hayayyafa da yawa a gurin. To Bafulatani in zai mutu za a karar da shi sai ya je kiwo gurin nan. To faqi'un launuha tasurru nazirina, wato wannan kalar tsantsan kalar ne a jikinta, wanda duk ya kalle ta, ga wanda ya san kala, wanda ake cewa son kowa kin wanda ya rasa, ba wanda zai soke ta. Tasurru nazirina ai min husniha, saboda kyawunta. Ba su daddara ba, har yanzu suna cewa qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Suka ce har yanzu, suka ce ka rokan mana Ubangijinka ya bayyana mana wani irin aiki take yi bayan shekaru da launi. To a nan sai suka tambayi kuma, shin wacce ake ɗaurewa ne, ko wanda ake sake ta, ko wadda take noma, ko wadda ake ɗaukan kaya a kanta, ake amalanke da ita, ko ya al'amarin yake? Saboda wannan shine abin da Annabi Musa ya fahimta daga tambayarsu. Suka ba da uzuri cewa yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha alaina, saboda shanun sun mana kamanni, mun kasa tantance wacce kake faɗi. To muna son mu sake samun wata sifa har yanzu da za mu sake tacewa da ita, wanda an san wannan la shakka ta'annuti ne.
Tsanantawa ne da suka yi da bin kwakwaf, wanda kuma wata hanya ce ita ma kanta wajen idan aka yi yawa a abu. Misali, a ce CBN tana neman ma'aikata, za ka ga ma'aikatan su suke neman aiki, ba ma wanda ba su da aiki ba. To da in aka ce an yi application, a ce wanda yake da wani aiki ba za a ɗauke shi ba, za a rage zaman banza ko ba za a rage ba? Amma kana wannan ministry da ka ji aiki a nan, sai ka tsallako ka bar ministrin ka kana neman wannan. Wani can yana neman inda kai kake din bai samu ba. To amma haka rayuwar take. Saboda haka tacewa ne, a ce to bari a sa waɗansu qualities da zai rage wa mutane wajen interview. An faɗi wannan, an faɗi wannan, an faɗi wannan. In ka ce ga aiki, kaga da wanda yake da duk wani certificate na koleji ne, na jami'a ne, a masters ne, a PhD ne, za a same su da yawa. Sai a ce to da experience, experience ɗin kuma ya zama shekara kaza. Kaga ana neman wanda yake da aiki kenan. Ana fahimta? Saboda haka a nan su ma suna son su tace, amma wannan tacewan nasu ba a bukaci haka ba. Kawai an ce ana neman aiki, kar kai ka je ka ƙara ka ce a'a, aikin nan fa an ce sai mai, to sai ka zo ka tambayi mai wanda zai bada aiki, ce wani irin mutum ake nema ne, mai digiri ko mai masters ko mai PhD? Wa ya faɗa maka? Kai kan ka zo mana, in rabonka ne ba shi kenan ba. Sai an zo in an ce maka sharaɗin wannan aikin sai mai kaza da kaza da kaza da kaza, sai ka ce to na riga bana ciki. Amma ce kawai ana neman aiki, kai kuma kana bukatan aiki, ka taho kawai ka shiga, in rabonka ne sai ka wuce. Ina fatan fahimta. Saboda haka su suka tsananta cewa wannan sifofin da ka faɗa mana a baya mun kasa tantance shi cikin shanun da muke ta ƙoƙarin fitar da wannan sifa ɗin. Saboda haka muna nema har yanzu ka sake roka mana Ubangijinka ya ƙara mana bayanin wannan saniyar, ko ma'aikaciya ce ita ko kuma a'a, zama take yi kawai. To anan shine sai ai falam tahtadi ila ma turid, wato su Banu Isra'ila Allah bai masu gamo da abin da suke nema ba. Wa inna insha Allahu, mu kuma daga yanzu dai da yaddan Allah, la muhtaduna, Allah zai shiryar da mu mu gane wannan saniyar, sai mu yi abin da aka umarce mu. Saboda ka sun shigar da tokaciya a nan gurin na cewa insha Allah, wanda mun yi bayani akan wannan ko. Qala innahu yaqulu, yace lallai shi ya ce. Da wannan har yanzu yana nuna mana cewa Annabi Musa sako yake isarwa daga gurin Ubangiji, ba ra'ayinsa bane, ba ijtihadinsa bane. Wanda haka ya kamata mai da'awa ya san cewa shi ma ɗan sako ne da yake isarwa. Annabin Allah ya isar wa sahabbai, sahabbai sun isar wa tabi'ai, tabi'ai sun isar wa atba'ut tabi'ina. Haka abin yake har zuwa yau. Shi yasa in ka faɗa ake nema daga ina ka samu, me dalilinka, daga waɗanda aka ɗora wa isarwa, daga gurin ka samu ko daga aljihunka ka zamo shi ka fitar da shi. Saboda haka anan shi ma sun ce wa Annabi Musa ba ra'ayinsa suke so ba, ya rokan masu ubangijinsa ya faɗa masu. Shine shi ma Annabi Musa bai ce wannan ra'ayina ba ne, shi yasa ce shi ma hakaitowa yake yi, riwaitowa yake yi. Innahu yaqulu, lallai shi yana cewa, innaha baqaratun, lallai ita saniya ce, la dhalulun, ba kaskantacce, ai mudallalatun bil amal, wadda aka wahalar da ita wajen aiki, ɗaukan kaya da wata hidima. Ita wannan saniyar Ba ta daga cikin shanun da suke hidima ko hidima ya wahalar da su. Tuthiru al-arda, wadda take noma, bil harathati, wanda take tonon kasa, take juya kasa wajen nomewa, wato ba manomiya bace, ba noma take yi ba ko. Wala tasqil hartha, kuma ba a kaskantar da ita ta inda ta zamana cewa tana shayar da gonaki ko tana ɗebo ruwa ta kawo gida ba, ba ta wannan aikin. Wanda ke nuna cewa su ɗin sun san irin wannan, suna amfani da shanu wajen noma da wajen hidima na ɗiban ruwa da sauran hidimomi na ɗaukan kaya, kamar dai yadda muke gani duk inda wato kaiyo nan arewa za ka ga wannan. Ya dangana har zuwa ƙasashen Larabawa ɗin kenan, har su ma Yahudawa can. Saboda haka sun san cewa daga cikin aikin shanu wannan abin da aka ambata. To ita wannan saniyar da ake son su yanka ba ta daga cikin waɗanda suke wannan ayyuka ɗin. Yake cewa ai laisat bisaqiya, ita ba mai shayarwa ba ce. Musallamatun min al'uyubi, wato wanda ta kuɓuta daga dukkan wani aibi, aw min al'amali, ko kuma wani abu na wahalan aiki duba ta ciki. La shiyata fiha, ay la launa fiha ghaira launiha, babu wani kala da ya cakudu da kalatta, tsantsan wannan kalan kaɗai take da shi. Al-mawsuf al-mutaqaddim, wanda aka sifanta launin a baya. A nan bayan ya faɗa masu wannan, qalu al'ana ji'ta bil haqq, ai bil bayani alwadih, suka ce yanzu ne ka zo da bayani wanda yake fayyacacce, wanda yake a fili. Wa hadha min jahlihim, wannan ya faru ne saboda jahilcin da su Banu Isra'ila suke da shi. Wa illa faqad ja'ahum bil haqqi awwala marra, ba don haka ba ai tun farko da ya gaya musu abin da ya faɗa musu gaskiya ne, da sun yi aiki da shi shikenan sun kuɓuta, sun yi abin da aka umarce su. Amma da shike taurin kai gare su da kuma jahilci suka jawo wa kansu wannan wahala ɗin. Falau annahum i'taradu ayya baqaratin, da a ce kawai sun samo kowace irin saniya, kawai suka kamo kowace irin saniya, la hasala al-maqsud, da abin da ake nema ya samu. Walakinnahum shaddadu bi kathrati al-as'ila, sai dai su sun tsananta ta wajen yawaita tambayoyi. Fashaddada Allahu alaihim, saboda haka Allah ya tsananta masu suma. Walau lam yaqulu, da a ce ba su ce ba insha Allahu, da yaddan Allah, lam yahtadu aidan ilaiha, da Allah ba zai datar da su ya shiryar da su zuwa gane wannan saniyar ba. Amma wannan ya sa faɗansu insha Allahu Allah ya datar da su. Lam yahtadu aidan ilaiha fadhabahuha, to da aka yi haka fadhabahuha, sai suka yanka ai albaqara, saniyar, allati wusifat bitilka sifat, wanda aka sifanta ta da sifofin da suka gabata. Wa ma kadu yaf'aluna, sun kusa dama dai ba za su so su aikata ba, kamar yadda muka yi bayani wannan wa ma kadu yaf'aluna, dama su ai ba so suke su yanka saniyar ba, Ba sa son su yi, shi yasa suka tsananta, saboda su kai inda a ce to babu ita, saboda haka ba yadda za su yi, ba za su yanka ba. Ina fata an fahimta. Ka san akwai tambayan da mutum yake son yayi saboda kar abin ya faɗa a kansa. An ce yayi, sai ya dinga kawo uzuri uzuri ta inda za a bashi uzurin cewa shi kar yayi. To a nan wa ma kadu yaf'aluna, ai dama can ba su so su yi hakan ba, ko kuma sun yi dab su gaza samun wannan saniyar da suke ta tambaya a kanta. Ai bi sababi ta'annuti, saboda tsanantawa da taurin kai da suke da shi, alladhi jara minhum, wanda ya gudana a gurinsu. Falamma dhabahuha, lokacin da suka yanka saniyan, qulna lahum idribu, sai muka ce masu idribul qatila bi ba'dihha, ku daki wannan mamacin ko wanda aka kashe, ku dake shi da sashin wannan saniyar. Da mun yi bayanin cewa wannan sashin ko ina ne, ba inda ya tabbata ya inganta cewa wani ɓangare kaza ne na saniyan aka ce su yi amfani da shi. A'a, kawai dai wannan ma ba su tsananta ba. Bayan da aka ce masu idribu bi ba'dha, kaga sun sha wahala a baya. Ba su ce to wannan saniyan ta ina, wusiyarta ko harcenta ko kofotonta ko fatanta ko hanjinta da shi za mu dake shi, ko wanne ne a ciki. Kaga sun sha wahala kenan. Ce masu aka idribuhu bi ba'dha, kawai ku dake shi da sashin wannan saniyar. Kaga ba sa bukatan sai an yi mi, an yawaita bincike kuma, saboda sun sha wahala. Ai ba'dhin minha, sashe daga cikin saniyar, imma mu'ayyan aw ayya udwin minha, imma an ayyana ko ma dai kowane sashi, kowane ɓangare na saniyar. Falaisa fi ta'yinihi fa'ida, babu wani amfanin a ayyana wani sashi na saniyan da cewa shi za a daki mamacin ko wanda aka kashe din da saniyar ko. Saboda akwai abin da zaka ga mutane suna ta tattauna babu fa'ida a ƙarshe. So duk wani tattaunawa ko wani abin da da ƙarshensa bai da wani amfani, to abin da ya fi a yi me? Yanzu misali, Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Matasa ne wanda suka yi imani da ubangijinsu, muka ƙara masu shiriya akan wannan. Sai ka ce to su waɗannan matasan kan Fulani ne ko Hausawa ne, farare ne ko baƙaƙe ne, me sunayensu ne? Akwai buƙata sanin sunansu? To me zai kara maka? Da wanda ya sani da wanda ya jahilta duk ɗaya suke. Me ake buƙata? Ka kalli aikin da matasan nan suka yi. In kai matashi ne, kai koyi da su, ka jinjina masu cewa matasa ne amma ga irin abin da suka yi. Ko ka ce karen nan nasu wanda Allah ya ba da, wa kalbuhum basitun dhira'aihi bil wasit, ce karen nan kam yayi ke ne, irin karen Turawan nan ne ko kuma duk wannan bai da amfani. Ko wannan da ake faɗa Malikatu Saba, ka je kana musu cewa sunanta Balkisu ne, sunanta me amfaninsa? Ƙur'anin bai sani ba ne inda da muhimmanci ya faɗa ko? Saboda haka akwai abubuwan da babu fa'ida ambatonsu, balle ma a tsaya ana musu a kansu, saboda ba wannan ne darasin da ake buƙata ba. Shi yasa annabin Allah in yana son yayi wa'azi, waɗansu sun yi laifi ko mutum ya yi laifi, sai ya kawo shi a jumlace: ma balu aqwamin, me ya samu waɗansu mutane ne? Kaga abin da ake ce bulaliya akan me? Bulaliyar kar hanya ta za ta cauɗiwa yawwa. Saboda haka abin nufi gyara ake son a yi. In ta shafe ka, ka gyara, amma ka tsaya kana cewa wai da kai ake yi, to da kai ɗin ne an ambaci sunanka ne?
Ba ambaci sunanka ba, to me yasa ka damu? Kenan ashe kana yi. Ina fata an fahimta. Saboda haka a nan kawai Allah ya ce su dake shi da sashin wannan saniyar ba tare da an ayyana musu ba, saboda babu fa'ida. Fadarabuhu bi ba'dihha, su dai kawai nan take suka je suka dake shi da ɓangare na wannan saniyar. Fa ahyahu Allah, Allah ya rayar da shi, wanda mun yi bayani. Kawai dai wannan sababi ne da Allah ya sa su riƙa don ya gwada musu, amma Allah yana da dama wannan musun take ya ce wannan mamacin ya tashi ya faɗi waye mai waye kashe shi. Kamar yadda muka faɗa kissan Maryam mahaifiyar Isa alaihi salam, Allah da ya ce mata wa huzzi ilayki bi jid'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiyya, ki girgiza dabinon, bishiyar dabinon ki girgiza shi sai dabino ya faɗo maki wanda za ki ɗiba ki ci. Allah na da dama kawai mai ya zubo da ita. Hakan nan Allah yana da dama lokacin da aka zo ana tambayar ta, Isa ya yi magana kawai, amma sai da Allah ya lakkana mata yadda za ta yi. Fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Fa atat bihi qaumaha tahmilu. قالوا يا مريم قد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. Kunga suna tambayar ta ne, ita ta ba su bayani kawai, ita sai ta me ce gashi nan ku tambaye shi. Kaga wannan kansa a ilimin hadisi isnadi ne, amma ana son uluwul isnad. Idan ka zo ga wanda abin ya faru da shi, ga wanda yake tare da shi, in wanda abin ya faru da shi yana magana, yana da kyau ka je ka tambayi wanda abin ya faru suna tare. Kai tsaye in kana bukatan labari mai inganci, ka tambayi wanda abin ya faru da shi, saboda wannan zai iya kuskure, zai iya faɗa maka wani abin da watakila a waƙi'in ba haka abin yake ba. Ina fata an fahimta. Saboda haka a nan Maryam sai ta nuna Annabi Isa yana goye a bayanta jinjiri. Suke mamakin suka ɗauke ta, wannan ai wauta ne, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Shi kuma sai yayi me? Qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kunt. Yayi magana ya ba da amsa. Wannan don daɗa samun yaƙini akan abin, Allah yana da dama ya cewa ita Maryam ta musu bayani, ko ba haka ba? Ita ta musu bayanin kunji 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 zamana a kaza, lokacin da nake kaza, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, saboda haka ni ba zina na yi ba. Duk duniyan nan ku je ku nemo wanda na yi zina da shi, babu, kuma ba aure na yi ba. Amma Allah sai ya nuna ɗan ya yi bayani shi da kansa. Shi ɗin waye? Atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Ina fatan fahimta. Saboda haka a nan fadarabuhu bi ba'dihha, wanda wannan sababi ne kamar yadda muka faɗa, dukkanmu a nan Allah ya ɗiban wa kowa arzikin da zai yi a duniya. Kaga na'ibin liman ɗin nan Abdurrahman ko? Ha? Ko ba Abdurrahman ba? Abdurrahman ɗin nan aika zai girma ya yi aiki ya yi arziki. Allah ya riga ya saga masa shi. Amma haka zai zauna a gidan babansa yana kwance kullum. Tun yanzu ya soma sanin wahalar makaranta. Ana ganin abu yadda shi sababi. Shi yasa da zaran an ganka kana makaranta, saboda ana ganin hanyar makaranta ita za ta baka abinci, ita ne za ta hudo maka inda za ka yi ne, za ka yi arziki. To amma waye mai azurtawan? An yadda Allah ne mai azurtawa, amma dole kuma kai ka bi sababi. Ilimin waye mai ilmantarwa? Allah.
Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, allamul ghuyub, Allah ta'ala. Saboda haka wannan sababi ne kawai da Allah ya sa su bi, kuma don ya fitar da mu'ujizan Annabi Musa alaihi salam, don ya wanke shi, kada su raina shi, su kaskantar da shi, saboda sun masa izgili a baya cewa ya za a yi muna maka magana an kashe mutum, kana mana magana mu yanka saniya, me fa'ida a ciki? To don Allah ya nuna masu abin da annabinsa ya yi ɗin nan fa ba haka kawai ne abin yake ba. Shi yasa in annabin Allah ya faɗa maka abu, wallahi ka riƙe shi da gaskiya. Annabin Allah ya ce in kuda ya faɗa a cikin abin sha, ka yi me? Ka dulmiyar da shi a ciki. Sai ka ce haba, abun ya za a ce wannan datti? To kai ne datti wallahi. Ya ce duk mutumin da ya karya da hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Sa'ad, wanda ya karya da dabinai na ajuwa guda bakwai, wannan ranar babu wani dafi ko sihirin da zai same shi. Sai ka ce bari in ci dabino bakwai kuma in je in sha dafi, wannan hauka ne. Kai ne za ka jarraba Allah, ka jarraba maganan annabin Allah? Ka yi imani da wannan. Ko kuma annabin Allah ce mutumin da ke ɗaga kansa kafin liman, to ya yi hankali kar Allah ya mai da kansa kan jaki ko surarsa surar jaki. Sai ka ce bari in gwada. To ka je ka gwada, wallahi ka wuce ka zama jaki. Saboda haka in an faɗa maka abu, ka tsaya a nan, ka yi shi, ka yi imani da shi. Ina fata an fahimta. Saboda haka Allah ta'ala da ya ce su dake shi da sashi, fa ahyahu Allah, to kun gani Allah ne ya rayar da shi, tunda dama Allah ne ya zare ransa ko. Wa akhraja ma kanu yaktumuna, sai ya bayyana, ya fito da abin da da suke ɓoyewa game da wannan abin da suka yi na kashe wannan mutumin. Waɗanda suka yi kisa da sanadiyyar da suka yi kisa, su suka yi kisan, kuma su suka je suka nemi cewa su nemi hakkin wannan da aka kashe musu. Suka haɗa husuma, suka ɗauki abin suka jefa shi wa waɗansu wanda abin bai shafe su ba. Shi yasa in dai kana da gaskiya, wallahi duk abin da aka shirya maka ka cune, to insha Allah Allah sai ya taimake ka. Kai dai ka zama mai gaskiya, to duk abin da aka cuna maka, to Allah sai ya maka gata, sai ya maka mafita. Amma in ka san gindinka da me, to dama cunen za ta kama ka, ba cune aka yi maka ba. Kai ka san gaskiyan abin da ake faɗi, ka fi kowa kuma sani, ba sai wani ya faɗa ba. An ce ciki da gaskiya, to wannan kuma haka ɗin ne. Su waɗannan da aka cuna masu cewa su suka kashe shi, kuma Allah da ya zo kama su, su wanda suka yi kisan su suka kai magana. Kenan ba duk wanda ya kai ƙara shine da gaskiya ba. Shi yasa hadisin da ya tabbata Sunan na Abi Dawud, da annabin Allah cewa Aliyu da ya tura shi Yemen, ya ce kar ka yadda ka yi hukunci tsakanin mutum biyu sai ka ji daga dukansu biyu. Kuma annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda, annabin Allah ya ce fa za ku zo kuna husuma a gabana, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, ni kuma hukuncin da zan yi akan me? Akan wanda ya fi ba da hujja ya gamsar. To ku sani hukuncin da zan maka, in ka san saboda ka iya lauye magana ne ka ci galaba akan mai gaskiya, to hukuncin da na kafa ba zai halatta maka wannan abin ko kuma ya zama zai kuɓutar da kai daga kamun Allah ba. In dai aka maka hukunci akan abin da ka san kai ba gaskiya ba ne, to wallahi ka jira abin da zai biyo baya daga wurin Allah. Ana yin haka ko ba a yi? Saboda haka su suka je Suka tono abin, kuma sai gashi nan ya fito, sun ɓurmawa kansu mi wuka. Saboda haka Allah sai ya bayyana gaskiyan abin da ya faru ta hanyar shi wannan mamacin da ya tashi, sai ya yi bayani. Ai fa ahyahu Allahu wa akhraja ma kanu yaktumuna, ya bayyana abin da da suke ɓoyewa. Fa akhbara bi qatilihi, ya ba da labarin wanda ya kashe shi. Wa kana fi ihya'ihi wa hum yushahiduna, wato ya kasance wajen rayar da wannan wanda aka kashe, alhali suna kallon yanda Allah ya rayar da shi. Ma yadullu ala ihya'illahi al-mauta, abin da yake tabbatar da Allah yana da ikon rayar da matattu. La'allakum ta'qilun, ay fatanzajiruna amma yadurrukum. Ai Allah ya yi haka ne la'alla kuwa ko kuwa hankalta, sai ku gargadu daga abin da ku tsoraci daga duk wani abin da zai cutar da ku. Thumma qasat qulubukum, bayan duk wannan abin da ya gabata na wannan kissar, wannan wanda aka kashe da ma abin da ya gabata kafin nan, duk da wannan, ai ishtaddat wa ghaluzat, zukatanku suka tsananta, suka yi tauri, suka kangare. Falam yu'athir fiha al-maw'iza, duk wa'azi ba zai yi tasiri akan zukatanku ba, duk yanda aka faɗa muku, duk yanda aka ja hankalinku. Wallahi mutumin da wa'azi ba ta masa tasiri, ya je ya kuka da kansa. A karanta maka ayoyin Allah, a karanta maka alƙur'anin nan, a karanta maka hadisan manzon Allah, amma kai ka ce wato ba da kai ake yi ba. Shi yasa annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasafta mutane nau'i uku wajen amfanuwa da abin da Allah ya aiko shi da shi. Hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisi Abi Musa al-Ash'ari, ya ce akwai mutumin da kwatankwacinsu kaman kasa ne wadda ruwan sama za ta daki ƙasar, ƙasar ana iya noma a kanta kuma tana riƙe ruwa. Wannan shine kwatankwacin mutumin da ya karanci addini yake kuma aiki da shi, yake fahimtansa. Ce ɗaya ƙasar kuma ba a iya noma a kanta saboda ƙasar akwai kanwa ko gishiri ko wani abu dai da zai hana a yi noma a kanta, amma tana amfani ta wajen riƙe ruwan da mutane za su zo su ɗiba, su sha, su shayar, su yi amfani da shi. Wannan ta yi amfani ko ba ta yi ba? Ya ce ɗayar kuma kaman fago ne, tudu ne kawai, kaman dutse ne, ruwa ya zubo a kansa, me zai faru? Ana noma akan dutse, yana riƙe wa mutane ruwa, haka ruwan zai gangara ya tafi. To wallahi ka kiyayi zuciyarka ta zama haka. Ana faɗakar da kai, ana jan hankalinka, amma zuciyarka ta yi kam, kamar nan gaba yadda za su faɗa wa qalu qulubuna gulf, zukatanmu sun kulle, sun cika, abin da kake faɗa ba zai samu guri ba. Kaga wannan taɓewa ne da lalacewa. Shine Allah ya ce wanda lallai ne tauri da kaushi baya haifar da ɗa mai ido. In ka tsananta ka zama mai kaushi, ba ana nufin kuma ka zama na kai araha ne, komai a ɗebo a zuba a yi abu ma ka ce kai saboda kai ba mafaɗaci ba ne, a yi ɓarna ma kana kallo ka ce kai kana son ka zauna da kowa lafiya. Ba irin wannan ake faɗa ba. Allah da ya kawo sifan mumine mai ya ce? Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbunahum wa yuhibbuna, sai ya ce ni Adillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina yujahiduna fi sabil wala yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlu yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Kaga masu taushi ne, masu tausasawa ne ga muminai, amma game da masu saɓon Allah da kafirai fa ba haka suke kara zube da su ba. Za su ji suna da izza ta inda ba za a sokane su a tokare su ba. Shi yasa Allah ya sifanta sahabbai da wannan: Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Saboda haka kaswatul qalb, ƙeƙashewan zuciya, ba wai mutum wanda yake jajirtacce mai tsayawa akan gaskiya ba, a'a, mutumin da ya zama na zuciyarsa ba ta karɓan gaskiya, to wannan shine mai ƙeƙashashen zuciya. Duk yabon da za a yi masa na wata ɗabi'a, to yana da mummunan ɗabi'a. Yasa Allah ta'ala yake faɗa wa annabin Allah: fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Ai da wata rahama ne daga Allah ka zamana mai taushi, mai tausayi, mai sauƙi ga sahabbanka. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Da kai mai ƙeƙashashen zuciya ne, mai taurin zuciya ne, to da sun watse sun barka. Shi yasa malanta yana da wahala, musamman a jami'a. Wato in kana tare da ɗalibai, duk wani ladabin duniya za su yi maka wallahi, amma ba tsakani da Allah da suke maka shi ba. Saboda me? Ran da kuma suka fita hannunka, ko a hanya suka haɗu, ko addu'a ba za su yi maka ba. Haka ne ko ba haka ba? Amma kuma akwai mutumin da wallahi tallahi za ka ga suna son shi tsakani da Allah. Allah ya ji kan shugaban jami'a da ya rasu kwanan baya, jami'an musulunci ta Madina, Al'uqla ake ce masa. Bayan mu ne aka ba shi shugabanci. Mutumin nan inda ka san ɗalibai su cinye shi saboda son sa. Mutum ne mai tawalu'u, yakan fita yawo ya dubi aikin masu gadi, ya je ya zauna da su, ya har waɗansu mazan ba sa gane shi, yakan fito. Wani yake ba da labarinsa, wani ɗalibi ne, ɗan Afirka ne ɗalibi. Ya ce wata rana yana gidansa, yana PhD ne, sai shugaban jami'an ya kira shi. Da ya kira shi ya ɗauka, ya ce shi ne. Ya ce sai da na ji jikina yana rawa. Ya ce don Allah ina son ka zo ka riƙa ni, ina son ka zo ka yi min rikiya. Ya ɗauko motarsa ya zo jami'a. Shugaban jami'a ya faka motarsa ta shugabanci, ya hau motar ɗalibi, ya ce mu zaga cikin jami'a mu ga halin da ɗalibai da security da yadda abubuwa suke. Ya ce har suka je wani, akwai inda suke saukan baki, akwai masaukin baki a cikin jami'a. Sai suka je gurin, suka je suka samu mai kula da gurin, suka yi masa sallama, suka gaisa. Bai ma gane waye ba ne, bai san shi ba, bai san waye shugaban jami'an ba. Wallahi ina ma muna da irin wannan ɗabi'a, ce yau mai gadi ko gateman bai san ka ba, ai ka san ko za ta tashi masa, za a iya koransa ma. Ya zo ya tattauna, ya zauna, ya ce ɗan ba ni kujeran zauna. Ya zauna da ya ce masa mu baƙi ne, ko da Allah za ka iya taimaka mana ka ɗan sauke mu, gobe za mu wuce. Yana son ya ji ko mutumin yana riƙe amanan kiyaye wannan gurin. Sai ce wallahi babu. Ya ce da Allah ni matafiyi ne, bayan da zan yi, ko za ka taimaka mani nan kwana ɗaya kawai, gobe na wuce. Ya ce a'a, doka ta hana mu, doka ta ce kar mu ba kowa wannan guri, saboda ka da Allah ka yi haƙuri, ba zan iya taimaka maka ba. Ya nace, ya jajirce, shi ma ya ce wallahi ba zai compromising ya ba shi gurin ba, duk abin da halin da ya shiga ciki ya yi haƙuri.
Daga baya bayan an gama wannan sai ya ce masa, to shine wani. Saboda haka wannan taushi da tausayi da yake da shi, wallahi rasuwansa in ka ga addu'o'i duk duniya za a dinga masa addu'a. Jami'ar Musulunci ta haɗa duniya ne. Me ya fi wannan? Saboda haka wannan wa'azi da aka yi musu, Allah ce thumma qasat qulubukum, ay ishtaddat wa ghaluzat, falam tu'athir fiha al-maw'izatu. Saboda haka wa'azi baya yin tasiri. Min ba'di dhalik, ay min ba'di ma an'ama alaikum, bayan duk waɗannan ni'imomin da Allah ya muku, bin ni'amil azima, ni'imomi masu girma, wa arakum al-ayat, kuma ya nuna maku ayoyi, walam yakun yanbaghi an yaqsuwa qulubukum, wanda dama bai dace a ce zukatanku sun ƙeƙashe sun bushe ba, li'anna ma shahadtum, saboda abinda kuka gani da idonku, mimma yujibu riqqatal qalb, wanda yake wajabtawa mutum zuciyarsa ta tai taushi, ta raurawa, ta kaɗu, wa riqqatil qalb wa inqiyadihi, kuma zuciya ta mika wuya saboda abin da Allah ya gwada muku, ya nuna muku. Thumma wasafa qaswataha, sai Allah ya sifanta yadda zukatansu suka ƙeƙashe, bi annaha kal hijarati, zuciyansu kai ka ce duwatsu ne, allati hiya ashaddu qaswatan, wanda dutse shine abu mafi ƙeƙashewa, mafi tauri, min alhadidi, sama da ƙarfe, li'anna alhadida, saboda shi dutse, warrasas, da dalma, idza udhiba fi nari, idan aka saka su a wuta suna narkewa. Dhaba bi khilafil ahjar, sabanin dutse in ka sake shi a wuta yana narkewa? Baya narkewa. Ko? Wa qawluhu aw ashaddu qaswa, ay innaha la taqsur an qasawati al-ihjar ahjar, وليست أو بمعنى بل, ai lalle ita zukatansu ba su yi kasa ba da ƙeƙashewan dutse. Bi ma'ana wannan au ɗin ba tana nufin bal ba, ai kenan tafi, kamar yadda muka yi bayani, bi ma'ana wa, wa ashaddu qaswa. A'a, abin nufi zukatansu ma ba su yi kasa da haka ba wajen ƙeƙashewa. Faƙala bi ma'ana bal, thumma zakara fadilatan al-ahjar ala qulubihim, aw bi ma'ana bal, afwan, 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 ay walaysat aw bi ma'ana bal, wato a nan au a nan ba tana nufin bal ba, wato goge abin da ya gabata. Bal in ya zo harfu idrab ne, yani darb shine ka goge, ka tabbatar, ka goge abin da ya gabace ta, ka tabbatar da abin da ya zo bayanta. Wato a faɗi kaza sace bal rana ala qulubihim, kalla bal wa idza tutla ayatuna qala asatirul awwalin. Idan an karanta masu ayoyin Allah su ce waɗannan tatsuniyoyi ne wadda ake karantawa na waɗanda suka gabata. Allah ce wannan maganar da suka faɗa ba haka ba ne, abin ba haka ba ne, bal rana, abin da yake faruwa kawai an yi rufi ne daga akan zukatansu, shi yasa ba sa fahimta. Wa'azin ba ta shiga saboda ba za su fahimci ayoyin Allah ba. Saboda ka bal takan goge abin da ya gabace ta, ta tabbatar da abin da ya zo bayanta. Saboda ka thumma zakara Ko? Sa'annan sai Allah ya ambata, ko? Thumma dhakara fadilatal ahjar. Sai Allah ya ambaci falala da duwatsu suke da shi ala qulubihim, sama da yadda zukatansu suke. Faqala, sai ya ce, wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma', wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. Yace fa hadhihi al-umur, wato ya sifanta dutse da cewa akwai mai tsagewa, akwai wanda yake bubbugar da ruwa, akwai wanda yake rikitowa ya faɗo saboda tsoron Allah. Yace waɗannan al'amura fadalat qulubakum ko? Fa bi hadhihi al-umur, da waɗannan al'amura da aka ambaci duwatsu da su, ya nuna duwatsu ma sun fi zukatanku falala ku Banu Isra'ila. Thumma tawa'adahum ta'ala ashaddal wa'id, sai Allah ya gargaɗe su gargaɗi mai tsanani. Faqala, sai ya ce, wa mallahu bi ghafilin amma ta'maluna. Ai bal huwa alimun, to kusan cewa Allah fa ba gafalalle ne game da abin da kuke aikatawa ba. A'a, huwa alimun biha, Allah ya san abin da kuke aikatawa, hafizun, yana mai kiyaye, li saghiriha wa kabiriha, yana kiyaye babba da ƙarami. Yasa Allah ya ce, wa wudi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Aka zo da littafi, sai ka ga mujrimai suna kaito, suna kuka, suna nadama, suna tausasa wa kawunansu daga abin da suka ga a cikin wannan littafin. Suna cewa, me ya samu wannan littafin? La yughadiru saghiratan wala kabira, bai ƙyale wani abu komai kashinsa ba, hakan nan komai girmansa ba, face ya ambace shi. Wajadu ma amilu hadira, suka tarar da duk abin da suka aikata gashi nan. To wa mallahu bi ghafilin amma ta'maluna, kasan Allah baya gafala daga abin da kake aikatawa. Ha? Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tudlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk abin da ka aikata, in alkhairi ne komai kashinsa sai ka gani, in laifi ne komai kashinsa sai ka gani. Saboda haka littafinka kai za ka karanta da kanka. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Saboda haka ba abin da yake ɓuyan wa Allah, kuma ba abin da Allah bai kiyaye shi ba. Ƙarshen hadisin manzon Allah da yake cewa, innama hiya a'malukum uhsiha lakum. Ku sani ayyukanku ne aka kiyaye muku, aka tara muku. Faman wajada khairan falyahmadillah. Wanda ya ga alkhairi to ya gode wa Allah. Wa man wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsa. Wanda ya samu saɓanin haka to kar ya zargi kowa, sai dai ya zargi kansa. Wala yazlimu rabbuka ahada. Allah Ubangiji ba zai zalunci kowa ba, komai ba. Saboda haka Allah yake cewa, Wa sayujazikum ala dhalika, kuma Allah zai muku sakayya akan wannan, atammal jaza'i wa aufaha, mafi cikan sakamako Allah zai yi muku, ba zai taɓa tauyewa ba, bal Allah ma zai yi adalci sama da abin da ku kuka aikata kuka cancanta. Zai ba da bonus da yawa. Wanda kai za ka yanke wa kanka ba za ka ci nasara ba, Allah sai ya ce na ka ci nasara, ka wuce. Kana ganin ba za ka wuce ba, Allah sai ya wuce da kai. Allah ya dace da mu. Saboda haka za mu dakata a nan, za mu ƙarasa sauran abin da ya rage na bayani na waɗannan ayoyi a majalisi na gaba, amma dai ba sati mai zuwa ba, da akwai uzuri da ya gitto. Insha Allah ta'ala, bayan kammala wannan uzurin za mu faɗa wa al'umma yaushe ne za mu ɗora, ko satin bayansa idan amma uzurin ya kammala, insha Allah ta'ala za mu sanar. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Kasanmu Allah ya daɗa zaunar da mu lafiya. Allah ya mana albarka akan kawunanmu da iyalanmu da kasanmu da shugabanninmu da 'ya'yanmu da matasanmu maza da mata. Duk wani mai bukatan wani alkhairi, Allah ya biya wa kowa bukatarsa ta alkhairi. Duk wanda yake gudun wani abu, Allah ya tsare mu daga duk abin da muke guje mawa. Allah Ubangiji ta'ala ya rayar da mu akan sunna, ya ɗauki rayukanmu akan sunna, ya tashe mu tare da Ahlus sunna, ya haɗa mu da annabawa da siddiƙai da shahidai da mutanen kirki. Allah ya gafarta wa mamatunmu, marasa lafiyan cikinmu Allah ya ba su lafiya. Da wannan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha.